Illar Aminci, babi na 8. Bismillahir Rahmanir Rahim. Dan jifa ta rinƙa yi da kazar tana ƙyalƙyala dariya. Ɗaure mata hannu yayi da ya ga burutan nata yayi yawa. Ya nufi banɗaki yayi wanka, ya ɗauro alwala, ya zo ya hau kan sallaya ya tada sallah. Raihana kuwa yana barin ɗakinta ta ɗaura hannu a ka ta rinƙa zunduma ihu tana shikenan ta haukace. Sai da ta samu hawa ɗaya tana kuka. Daga ƙarshe ta yanke shawarar kiran Humaira a waya. Bugu ɗaya Humaira ta ɗauka. Ta kwashe da mahaukaciyar dariya. Tace, "Ƙawata, amaryar Na'im, ya aka yi ne?" Kuka Raihana ta fashe da shi. Ta labarta mata komai. Wani dariyar Humaira ta ƙara fashewa da shi. Tace, "To ƙawata, in dai Na'im ya kusanci Ummi fa, yau haukacewa zaki yi." Kuka ta ƙara fashewa da shi. Tace, "Insha Allahu ba zai kusance ta ba. Yanzun nan zan hau kan sallaya in ta roƙon Allah." Humaira kecewa tayi da dariya. Raihana ta fusata sosai. Tace, "Humaira, wallahi baki da mutunci. Yanzu ina cikin tashin hankali, a madadin ki taya ni nemo mafita, amma kin tsaya kina ta min dariya. Yi haƙuri ƙawata, dariya kika ban. Ai ba kan sallaya ya kamata ki hau ba, kan dutse ya kamata ki hau. Ki yi ta roƙon boka na kan dutse. Sai yanzu kika san ki hau kan sallaya?" Mahaukacin dariya ta ƙara fashewa da shi. Ta kashe wayar. Tace, "Shashasha, zaki ci ubanki. An gaya miki ni dabba ce irin ki da zan karɓo miki maganin rufe baki kuma a maida Na'im mace da na kusantar ki? Duk ƙarya ce. An gaya miki ni shashasha ce? Zan bar ki ki zauna a daula ne?" Ta ƙara kwashewa da dariya. Tace, "Gobe war haka muna nan muna waƙar Raihana mahaukaciya 'yar macikule." Raihana bin wayar tayi da kallo, tana mamakin abin da Humaira tayi mata. Dialing ɗin lambar ta kuma yi. Bugu ɗaya ta ɗauka. "Humaira, wai me yasa kika min haka? Kin san halin da nake ciki kuwa? Kin manta idan har Na'im ya kusanci Ummi haukacewa zan yi. A madadin ki taimake ni, amma sai ƙyalƙyala dariya kike min." Raihana tace cikin muryar kuka. Taɓa baki Humaira tayi. Ta kuma kwashewa da dariya. Tace, "To kuka kike so na yi? Ai kece da abin dariya. Wai zaki hau kan sallaya a madadin ki hau kan dutse kiyi ta roƙon boka na kan dutse. Ina ganin in kika haka zai iya taimaka miki." Wani irin kuka ne ya ƙwace wa Raihana. Zuciyarta ya rinƙa bugawa da sauri da sauri. Ko a mafarki bata taɓa tunanin Humaira zata iya mata haka ba. Kashe wayar tayi, ta ci kuka ta gode Allah. Gabanta ne ya yanke ya faɗi da ta tuna wata rana da suka yi magana da Ummi. Wata rana suna zaune da ita da Ummi lokacin bikin Ummi saura sati 2. Ummi a lokacin suna waya da Na'im, ita kuma ta kasa kunne tana ji. Gani tayi Ummi ta kashe wayar tana rufe fuska. Binta tayi da kallo tana tambayar ta da lafiya. Murmushi Ummi tayi, da yake ba abin da take ɓoye wa Raihana. Ce mata tayi, "Bestie, wai me yasa maza ba su da kunya ne? Kin san Allah Na'im tunda yaga lokacin bikin mu ya matso yake min wasu irin zantuka." "Wane irin zantuka? Faɗa min mana na ji." Raihana tace cike da zaƙuwa. Ummi sunkuyar da kanta tayi. Tace, "Wallahi ni kunya ma nake ji. Ki ji fa, wai cewa yayi duk ranar da aka kai ni ba zai ɗaga min ƙafa ba. Wai kwana zai yi yana abu ɗaya fa. Ki ji fa." Raihana murmushin ƙarfin hali tayi. Tace, "Ai da gaskiyar shi." Raihana miƙewa tayi cikin tashin hankali. Ta kalli agogo taga ƙarfe 1 na dare. Tunani take yi wataƙila yanzu Na'im zai kusanci Ummi. Da sauri ta ɗauko garin maganin tayi waje da shi. Ɓangaren Na'im tayi, tana zuwa bakin ƙofa ta tsaya tana kallon ƙofar. Rasa yanda zata ƙwanƙwasa ƙofar tayi. Domin ko ta ƙwanƙwasa tunaninta ba za a jiyo ta ba. Tayi karaf, idonta ya sauka akan wasu madannai a jikin ƙofar. Cikin azama ta danna, taji an ce, "Assalamu alaikum." Ci gaba tayi da dannawa. Na'im da ke zaune a kan sallaya yana jan carbi.
Mamaki ne ya kama shi da ya ji alarm ɗin sallama. Ɗaga kansa yayi ya kalli agogon da ke jikin bango, ya ga ƙarfe 1:05. Miƙewa yayi ya gyara wa Ummi kwanciya, ya kwance mata hannunta, ya yo waje yana mamakin wanda yake ƙwanƙwasa ƙofar. Yana zuwa bakin ƙofar ya danna wani guri a jikin ƙofar, ƙofar ya buɗe a hankali. A mamakince ya zuba wa Raihana ido, ya ce mata, "Lafiya?" Sunkuyar da kanta tayi tana tunanin ƙaryar da zata masa. Can dabara ce ta faɗo mata, tayi sauri tace, "Yi haƙuri, na zo na dame ku. Mantawa na yi ɗazu ban faɗa maka akwai maganin da ake bata a gida ta sha kafin tayi bacci, don idan bata sha maganin ba tayi ta kuka kenan har gari ya waye." Girgiza kai yayi ya ce, "Kar ki damu, ta daɗe da bacci, tana tare da ni, ba abin da zai same ta, sai da safe." Da sauri ta dakatar da shi tace, "Don Allah ka yi min wani alfarma Na'im, ina so na ganta. Na ganta. Wallahi na kasa bacci, tunda muke ba mu taɓa raba wajen kwana ba sai yau." Wani wulaƙantaccen kallo ya mata ya ce, "Yau aure ya raba, it's better kema kije ki nemi miji kiyi aure, dan na san ba tare aka haifo ku ba." Ya danna ƙofar ya rufe, ya bar Raihana a tsaye. Da gudu Raihana ta ƙarasa ɗakin Ummi ta fashe da kuka, tana tausayawa kanta, ganin wanda take ta wahala don shi bai ma san tana yi ba. Ganin ba kukan ne mafita a gare ta ba yasa tayi sauri ta nufi banɗaki ta ɗauro alwala. Ta zo tayi ta jera nafilfili tana roƙon Allah akan kada ya ba wa Na'im dama ya kusanci Ummi. A ranar bacci sam bai ziyarci idon Raihana ba, don gaba ɗaya hankalinta a tashe yake, gani take kowanne lokaci zata iya haukacewa. Na'im kuwa da ya koma ciki, ƙaton bluetooth ɗinsa ya ɗauko ya kunna karatun Alƙur'ani, ya sa a gefen Ummi, ya canza kayan jikinsa zuwa na bacci. Kwanciya yayi a gefen Ummi ya ƙura mata ido, gani yayi bakinta na motsi, ya ƙara ware idanuwansa yana kallon ta. Kunnensa ya kara a bakinta don ya ji mai take cewa. Ga mamakinsa sai ya ji karatun da ya kunna take bi. Da sauri ya ɗago yana kallon ta, ya ga hawaye na bin ta gefen fuskarta. Still tana bin karatun Ƙur'anin. Kabbara yayi da ƙarfi, shima ya fara bin karatun. Riƙe hannunta yayi a hankali, ta buɗe idonta tana kallon sa. Da sauri ya riƙe kira sunanta yana girgiza ta, ya ce, "Kin samu lafiya Ummi? Kin gane ni?" Ƙura masa ido Ummi tayi, still tana kallon sa, tana so tayi tunani amma sam ta kasa. Lumshe idonta tayi. Na'im caka mata hannu yayi ya sauka daga kan gadon. Alwala ya ɗauro, ya zo ya ci gaba da nafilfili yana yi wa Ummi addu'ar samun lafiya. A ranar ƙarfe 3 na dare Hajiya Binta ta tashi daga bacci a firgice tana salati. Alhaji Gali shima farkawa yayi a firgice yana tambayar ta, "Lafiya?" Hajiya Binta duk da AC a kunne yake sai da ta jiƙe da gumi. "Alhaji, wani mummunan mafarki na yi wallahi. Mafarki na yi Ummi na ta gudu tana neman taimako. Tana cikin gudun sai ga wani ƙaton rami a gabanta, tana so ta ja da baya. Kawai sai ga Raihana ta zo ta hankaɗa ta cikin ramin." Ajiyar zuciya Alhaji Gali ya sauke ya ce, "Idan ba sharrin mafarki ba, ai Raihana ba za ta iya cutar da Ummi ba." "Wallahi fa Alhaji, bari dai na je na yi alwala in ta roƙon Allah, Allah ya bayyana mana maƙiyanmu ya tona musu asiri." "Amin," Alhaji Gali ya ce yana gyara kwanciyarsa. A ranar Faruk da Na'im kusan irin mafarkin da Hajiya Binta ta yi su ma shi suka yi. Washe gari Raihana ganin da ta yi gari ya waye bata haukace ba yasa ta yi ta gode wa Allah, ta kuma ci alwashin ko ta halin ƙaƙa sai ta barbaɗa maganin a bakin ƙofar Na'im. Ƙarfe 11 Na'im ya fito daga ɓangaren sa, hannunsa riƙe da na Ummi. Side ɗin Ummi ya nufa. A falo ya tarar da Larai da Raihana. Raihana ta ci uban kwalliya, ta sa wani matsatstsen kaya. A tare suka amsa sallamar da ya musu. Raihana ta taso tana wani yauƙi tana girgiza. Runguma Ummi tayi tace, "Nayi missing ɗinki bestie na." Ummi ta ture ta daga jikinta ta sharara mata mari. A take Na'im ya tuna mafarkin da yayi, Ya fara tunanin me yasa Ummi in dai ta ga Raihana sai ta kai mata duka, kuma ba wanda take yi wa haka sai ita. Wani tunani yayi ya girgiza kansa yayi hanyar ɗakin Ummi. Ɗakin Ummi wani ɗan ƙaramin secret camera ya ɗauko daga aljihunsa ya manna shi a jikin bango ya fito ya ce wa Larai ya tafi aiki ta kula da Ummi. Ko kallon inda Raihana take bai yi ba ya ficewarsa. Raihana tunda Ummi ta gaura mata mari ta dafa kuncinta, zuciyarta na tafasa, a ranta kuma tana mamakin yanda Ummi ke saurin kawo mata duka. Ba wanda take yi wa haka sai ita, ita kaɗai. Hanyar da zata rama ta shiga tunani. Can dabara ta faɗo mata. Kallon Ummi da take yi a zaune a ƙasan kafet tana surutai ita kaɗai tayi tace, "Ummi." Ko gezau Ummi bata yi ba, ta cigaba da surutanta. Raihana juyawa tayi ta kalli Larai da ke goge-goge tace mata, "Don Allah ki zo ki taya ni mu kai ta ɗaki, akwai maganin da ake bata a daidai wannan lokacin, tana sha bacci yake ɗaukar ta." Ajiye dastan Larai tayi taje ta riƙe hannun Ummi. Abun mamaki, Ummi bata turje ba ta kai wa Larai duka ba har suka shige ciki. Raihana girgiza kai tayi tace, "Wato ni kika raina, zaki ci ubanki." Miƙewa tayi ta bi bayan su. Tana shiga ɗakin Larai ita kuma tana ƙoƙarin fitowa. Tsayar da ita tayi tace ta taya ta ɗaure wa Ummi hannu. Larai ce mata tayi, "Ai ba sai an ɗaure mata hannu ba, bari ta taya ta bata maganin." Raihana ganin in ta dage Larai ta ɗaure mata hannun Ummi zata iya zargin wani abun ne yasa tace taje kawai zata bata maganin ita kaɗai. Juyawa Larai tayi ta bar ɗakin. Raihana ta kullo ƙofar ta koma wajen bakin banɗaki don tana tsoro ta tsaya a kusa da Ummi ta kawo mata duka. Cewa tayi, "Ummi." Ɗagowa Ummi tayi tana kallon ta. Gaban Raihana ya yanke ya faɗi. Tunani ta shiga yi na yanda Ummi wani sa'in take abu kamar mai hankali. Ɗaurewa tayi tace, "Me yasa kike so kiga kin raba ni da wanda nafi ƙauna? Ummi, kina hana ni rawan gaban hantsi. Ummi, duk da a haukace kike, Na'im ya dage sai ya zauna da ke. Ummi, na tsane ki, na rasa yanda zan yi da ke na cika burina. Na'im da ni ya dace ba da ke ba." Cije leɓe tayi ta girgiza kai cikin takaici tace, "A yau zan yi maganin ki. Gwara yau in kau da ke tun kan Na'im ya kusance ki." Dube-dube ta hau yi. Ummi ita dai zuba mata ido tayi tunda ta fara magana. Abun mamaki da al'ajabi, duk abin da Raihana tace a lokacin Ummi ta dawo hayyacinta, tana jin duk abin da tace. Zuba mata ido tayi ta fara ƙoƙarin tunani amma ta kasa. Abinda kawai take iya tunawa shine lokacin da ita da Na'im suka tafi yanka kek. Raihana ganin bata samu abin da zata iya dukan Ummi da shi ba ne yasa ta ɗauko wani ƙarfen labule da ta gani a bayan wardrobe. Ta tsaya daga bakin banɗaki ta ɗaga ƙarfen labulen da niyyar kwaɗawa Ummi a kai. Cikin zafin nama Ummi ta goce bai same ta ba. Kafin ta ankara ta ƙwace ƙarfen labulen ta wurgar. Damƙo Raihana tayi ta hau ruwan cikinta ta fara dukanta. Raihana ihu ta rinƙa yi da iya ƙarfinta tana neman taimako. Larai wurgar da dastan hannunta tayi taje tana jijjiga ƙofar. Ganin ƙofar a rufe, Raihana kuma bata fasa ihu ba, yasa tayi sauri ta buɗe windon ɗakin ta haura. Tana dira tayi sauri taje ta ɗaga Ummi daga kan Raihana da hancin take tsiyayar da jini. Ummi nuna ta tayi da hannu da niyyar tayi magana, taga wani duhu ya mamaye mata ido. Tana buɗe ido ta kuma rasa tunaninta. Larai riƙe hannun Ummi tayi da ta ƙurawa Raihana ido, tana so tayi tunani ta kasa. Kan gado Larai ta kai Ummi ta kwantar da ita tana tausayinta. Ta juya ta koma kan Raihana da ke kuka tana riƙe hanci. Banɗaki ta kai ta, ta zuba mata ruwa ta wanke mata fuskarta. Suka fito a tare. Raihana da sauri ta buɗe ƙofa tayi waje don gani take in ta tsaya Ummi zata iya kashe ta. Zama tayi a falo Tana tunanin yadda Ummi ke saurin dukanta, kuma bata yi wa kowa haka ba sai ita kaɗai. Gabanta ne ya faɗi da tayi tunanin ko dai a haukacen Ummi ta san ita ce silar haukacewarta. Fitowar Larai ne ya katse mata tunanin da take yi. A kusa da ita Larai ta zauna tace, "Me yasa kika kulle ƙofa?" Raihana rasa amsar bata tayi kafin ta nemo amsar da zata bata. Ta ƙara jefo mata wata tambayar. "Tun jiya na lura ke kaɗai Ummi ke kawo wa hari, ba wanda take yi wa haka sai ke. Ke kaɗai? Ke kaɗai? Raihana, ko dai wani abun kike mata ne?" Da sauri Raihana ta ɗago tace, "Kamar ya wani abun nake mata? Ba abin da na yi mata fa. Magani nake son bata shine tayo kaina. Kin san yadda nake da ita kuwa, da zaki yi tunanin ko akwai wani abu da nake mata." Girgiza kai Larai tayi ba tare da ta ce komai ba. A zuciyarta kuma tana zargin akwai wani ɓoyayyen al'amari. Na'im na zuwa ofis Larai ya kira a waya ya tambaye ta Ummi. Ta ce mishi tana ɗaki, cewa yayi ta kai mata wayar. Larai ta miƙe ta nufi ɗakin. Raihana bin bayanta tayi da sauri don ta ji mai Na'im ɗin zai gaya wa Ummi. Larai miƙa wa Ummi wayar tayi. Ummi ta zuba wa wayar ido tana ƙyalƙyala dariya. Larai bayani ta yi mishi da dariya take ta yi. Ta ƙi karɓar wayar. Ce mata yayi don Allah ta kula da ita, ta dafa mata abinci da kanta ta ci. Zai dawo gida da wuri. Amsa masa tayi da to. Ya katse wayarsa. Yana ajiye wayar, kiran Alhajin shi ya shigo wayar. Ɗagawa yayi ya gaishe shi. Tambayarsa yayi da yana ina. Ya ce mishi yana ofis. Alhaji Sagiru ce mishi yayi gobe Malam Munkaila zai zo, don haka su zauna cikin shiri, in Allah ya yarda Ummi tana gab da samun lafiya. Wani irin daɗi ne ya rufe Na'im. Ya ce, "Allah ya sa." Katse wayar Alhaji Sagiru yayi, ya kalli Hajiya Saudan da ta buga tagumi tana kallon sa. Murmushi yayi ya ce, "Saude, ya na ga hankalinki ya tashi dan kin ji na ce Malam Munkaila zai zo? Ai tunda na bi ki ta lalama da ki warware asirin da kika yi wa Ummi kika ƙi, ba abin da ya shafe ni. Malam Munkaila ya ce min duk ranar da asirin da aka yi wa Ummi ya karye, sai wanda ya yi asirin ya haukace. Don haka tun wuri ki je ki warware asirin da kika yi. Idan kuma ba haka ba, haukacewa za ki yi. Kuma wallahi hakan in ta kasance, wallahi wallahi sakin ki zan yi, dan ba zan iya zama da ke ba." Tunda Alhaji Sagiru ya fara magana, hawayen farin ciki ke zubo wa Hajiya Saude. Dan tunda Ummi ta haukace, mutane suka saka ta a gaba suna faɗar mugun halinta, ko fita bata iya yi. Don ko waje ta leƙa mutane sun ta nuna ta suna ga wacce ta haukatar da matar ɗanta. Abin duniya ya bi ya ishe ta. Don ko Alhaji Sagiru kullum sai ya ci mata mutunci, ya ce sai ya sake ta tunda bata da tsoron Allah za ta iya haukata matar ɗanta. Ɗaga hannu tayi tace, "Alhamdulillahi, na ji daɗi Alhaji, hankalina bai tashi ba ko kaɗan. Hasali ma tunda na ji ka ce Malam Munkaila zai zo, na ji hankalina ya kwanta, don na san wanda ya yi wa Ummi haka asirinsa na dab da tonuwa." Alhaji Sagiru sakin baki yayi yana kallon ta cike da mamakin irin ƙarfin halin Hajiya Saude. Girgiza kansa yayi ya ce, "Allah ya kai mu gobe, za ki yi bayani." Humaira ganin ƙarfe 2 tayi bata ji labarin haukacewar Raihana ba, yasa ta ɗauki wayarta ta kira Raihana. A lokacin Raihana tana zaune a bakin ƙofar ɓangaren Na'im, tana tunanin yadda zata shiga ta barbaɗa maganin a bakin ƙofar ɗakin Na'im. Kiran wayar Humaira da ya shigo wayarta ne ya katse mata tunani. Ganin Humaira ke kiranta ne yasa tayi tsaki ta danna mata busy. Sai da Humaira tayi miss call huɗu sannan ta ɗaga tayi shiru ba tare da tayi magana ba. Humaira cikin tsananin ɓacin rai ta fara magana. "Har ni zaki yi wa wulaƙanci? Ina kiran ki kina danna min busy." Raihana ita ma cikin ɓacin rai tace, "Na danna miki busy ɗin. Kin manta wulaƙancin da kika min jiya? Har ni zaki rinƙa ƙyalƙyale wa dariya kamar mahaukaciya? Kina gaya min magana wai na je na hau kan dutse na roƙi boka na kan dutse. To ai dama mahaukaciyar ce. Dole na yi miki dariya, dan ni na san kowane lokaci zaki iya haukacewa."
Kuma wallahi sai na tona miki asiri. An san abin da kika aikata gidan su Ummi. Zan je in zayyana musu komai da ni kike. To masu sauraro, bari mu dakata a nan sai mu kasance.